Da haka ku saurari shi wannan wanda ya fashin ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu. Ɗan fashin ɗariƙar Tijjaniya, ɗan fashi fa. Ya yi fashin ɗariƙar Tijjaniya, ya ce ya ƙwace ta, ya mai da ita makwarari. Ya mai da ita makwarari. Kuma ɗariƙar Tijjaniya ko za ta, ɗariƙar Ƙadiriya ko za a yi fashinta a mai da ita makwarari, ai ba wajen ka za a kai ta ba. Ai ba wajen ka za a kai ta ba. Ai akwai gidan Malam Yusuf Makwarari. Akwai gidan Malam Yusufu Makwarari, wanda shi asalinsa tsohon ɗan Tijjaniya ne, ya yi transfer ya koma Ƙadiriya. Wato da a Manchester yake, sai ya koma Real Madrid. Da ɗan Manchester ne, yana Tijjaniyarsa. Sai aka taya shi, sai Nasiru Kabara ya saye shi. Aka yi transfersa daga Manchester ya koma Real Madrid. Ina ba da muna fahimta, shine Shehu Yusuf, abin nan, Malam Yusuf a Makwarari. Wanda za ku ga akwai ɗansa a wannan zaman da aka yi, shine Shehu Usmanu Makwarari, wani dattijo yana hannun hagun wazirin Kano. Yana zaune hannun hagun wazirin Kano. Kaga ko za a yi fashin ɗariƙar Ƙadiriya a maida ita makwarari, kaga ai gidan wancan shehin ya kamata ta tafi. Ina ba da muna fahimta. To bari mu ji shi bakin shi wannan mai fashin ɗariƙar Ƙadiriya ɗin, wanda yake ƙoƙarin ƙwace ɗariƙar Ƙadiriya daga wajen Ƙaribu. Ha ba za ka zo ka ɓata wa Ƙaribu kasuwancinsa. Yana ta kasuwancinsa, ya samo abin nan, bishiyar Annabi Adamu, ya samo dutsen Uhudu, ya samo gashi, ya samo kaza, ya samo kaza. Ɗariƙa tana tafiya inda ya kamata, kuma ka zo kai fashin ta, haba. Ai baka kyauta ba, Makwarari. Za ka ɓata masa business. Za ka ɓata masa business. Kaga wannan za a ce hassada kake masa. Za ka ɓata masa business ɗinsa, kuma business yana tafiya sosai. Gashi a ƙarshe har bishiyar itacen Annabi Adamu an samu.